Masu kallonmu da masu sauraronmu, yau ina ga gaskiya wannan shirin ya yi wani babban kamu, domin kuwa sanannen ɗan siyasan nan a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya, Alhaji Garba Kore, za mu tattauna da shi. Alhaji Garba Kore, yau ga ka a Katsina ta Dikko ɗakin kara. Mai kallo da mai sauraro yana son ya ji. Me ya kawo ka birnin Dikko?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya sunan tashar taka ne?
Amfani FM.
Wannan tasha ta Amfani FM ta yi karo da ni ne bisa ziyara da na kawo ta aiki. Mai girma mai bai shugaban ƙasa shawara, Malam Alhaji Ibrahim Masari, kasan ya gina gagarumin masallacin Juma'a a ƙauyensu, ko ce a local government ɗinsa, wadda yau aka yi bikin buɗe wannan masallacin Juma'a. Kuma a matsayinmu na 'yan kishin ƙasa masu kishin addini, ya gayyato mu, kuma mun zo an yi wannan irin biki na albarka na buɗe wannan masallaci mai albarka, wadda wallahi sai ya ƙara birge ni, ya ƙara shiga raina. Nakan so in ga mutum Allah ya ba shi tarbiyya irin wannan akan kishin al'ummarsa, saboda duk lokacin da ka samu dama, ka yi amfani da damarka da lokacinka akan gina al'ummarka da taimakon al'ummarka, ba don komai saboda komai daɗewa wannan abin zai zo ya huce. In ya huce, ba za ka iya sanin komai a kansu ko ka gaya musu komai ba. To shi Malam Ibrahim Masari a matsayinsa na dattijo, wannan masallacin Juma'a da yi masallaci ne wanda zan iya cewa a Katsina a samun irinsa a yanzu dai masallacin nan ya burge ni. To wannan dama da ya amfani da ita ta sa na yi farin ciki sosai. Wannan ziyara da muka kawo ta buɗe masallaci abu ne mai daɗi, abu ne wanda ba za mu manta shi ba. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara taimakonsa akan irin wannan gwagwarmaya tasa da yake yi wajen riƙe amanar ƙasa da 'yan ƙasa da 'yan uwa da abokan arziki, musamman shi mai girma shugaban ƙasa da yake alfahari da shi wajen amanarsa, wadda ba tun yanzu suke ba, an daɗe tare. To duk mai hankali ya yi koyi da irin wannan dattaku da dattijantaka irin tasa da kuma gina gida da raya gida, musamman akan abin da ya shafi addini. Allah ya saka masa da alkhairi. Bayan wannan buɗe masallaci, muna nan za a yi babban taro ranar Lahadi a misalin ƙarfe 8 na safe a nan dai mahaifar tasa, yadda zai yi empowerment na mutane dubunnai don taimaka musu da jari da abubuwan da suka kamata. Wallahi wannan abun abu ne da zan iya kiransa kamar jihadi a bayan Masari, special advisor na shugaban kasa akan harkokin siyasa, wanda za mu iya alfahari da shi a arewacin Najeriya. Mu gode masa, mu gode wa mashawartansa, mu gode wa irin wannan gwagwarmaya tasa. Allah ya saka masa da alkhairi. Bayan haka na yi karo da shi kansa mai girma gwamnan Katsina Dikko Raɗɗa, ko in ce na yi karo da aikinsa tun daga iyafar da na sauka. A yadda na san Katsina tun a baya, domin ya kamata ka gane cewa ita Katsina kamar Kano take a gurin mutumin Kano.
Ko me yasa kace haka?
Yawwa, saboda kusanci da makotaka da alaka da zumunci da mutunci da kima da daraja da muke da su a tsakaninmu. Ba mu taɓa raina junanmu ba, ba mu taɓa samun wata matsala tsakanin Kano da Katsina ba, wadda tarihi ya nuna wannan cewa abu ne mai kyau, wadda a tarihi hatta sarakunan mu tare suke, mu'amalar mu ɗaya ce, addinin mu ɗaya, yaren mu ɗaya, Hausa Fulani. Shi yasa zaka ga jituwar ma ta kai abin girmamawa, kaman Jigawa ne. Tsakanin Kano da Katsina da Jigawa abu ɗaya ne, ma'auratakayya ba iyaka, babu wani abu da zaka iya kwatantawa da cewa wannan alaƙa ma zaka iya bambanta ta tsakani. To wannan abin alfahari ne ga shi Dikko Raɗɗa, yadda na zo na ga ya gyara garin Katsina, an yi hanyoyi manya-manya, an sa fitilu, an yi abubuwa na ci gaba wanda ya kamata a ce tuntuna aka yi su. To amma yanzu shi ya dage ya yi su. Abin da zai baka sha'awa, ko ɗazun nan bayan an buɗe masallacin Juma'a, Dikko Raɗɗa bai zauna ba, ita fa wannan local government mai suna Ɗanja ko ya je, ciyaman na local government ya yi empowerment. Na ga injika na kekunan ɗinki da injikan malkaɗe da kuma babura da abubuwa ga sanan dai bila adadin na alkhairi da aka zo aka yi mutane empowerment da ake kira, wadda shi ma Malam Ibrahim Masari na ga ya je gurin, shi kansa A Dikko Radda ya tsaya ya yi bayani masu kyau a gurin da shi da local government ɗinsa. Abin da suke yi a nan garin Katsina, sai dai mu musu addu'a mu ce Allah ya saka musu da alkhairi. Ba ma ganin zarau mu sai mun faɗa irin wannan abubuwa da muke kallo muke faɗa. Aikin mu kenan a jam'iyyar APC. Abubuwa ne masu burgewa da girmamawa. Wallahi ni dai Dikko Radda yana ƙara shiga raina akan irin wannan tsayawa da yi akan garin Katsina da ƙauyuka da gwagwarmaya da yake yi akan kawo ci gaba jihar Katsina. Bai zauna ba a ƙasa za ka kan ƙoƙarin da yake yi. Dikko Radda, Allah ya saka da alkhairi. To ita wannan siyasa ribar ta kenan, a zo a yi abin da ya kamata, a zaɓi mutumin da ya dace dan ana zaton zai aikata wani abu da ya dace a gari, kuma ya zo ya aikata wannan abin da ya dace a gari. To kaga mutanen gari sun yi nasara, ba su yi zaɓen tumun dare ba, su zaɓen banza ba. Mu muna alfahari da shi a duk gwamnonin nan na arewa. Dikko Radda yana daga cikin zakara na gwamnoni wadda Tinubu yake alfahari da shi, mu nan arewa muke alfahari da shi akan kokarinsa. Allah ya ƙara taimakonsa. Addu'ar da za mu yi masa kenan, Allah ya ƙara taimakonsa akan irin wannan gwagwarmaya. Allah ya sa ya dace akan nasarorin da ya sa a gaba. Kasan mu Allah ka ba mu lafiya, ka zauna mana da ita lafiya dan albarka annabi Muhammad. Yadda muka sa aiki a gaba na alkhairi, Allah ya sa ya tabbata a Najeriya, a samu zaman lafiya a wannan ƙasa ta mai tarin albarka.
Alhaji Garba Kore, idan mutane suka ji kana koɗa gwamnan jihar Katsina, baka jin za su ce don kuna jam'iyya ɗaya ne, yana jam'iyyar ka ta APC, shi yasa kake koɗa shi?
To aini ba koɗa gwamnan Katsina ke ba. Kafin na koɗa shi, mutanen Katsina su suka fara koɗa shi, da suka san tarbiyyarsa, suka san addininsa, suka san amanarsa, suka san halinsa, suka ɗirka masa ƙuri'a, suka zaɓe shi ya zama gwamna. Ai ni daga baya na zo, ni abin da na gani a zahiri shi nake yabo. Amma a zahiri mutanen Katsina sun fi kowa yaban shi kansa Dikko Radda da jinjina masa, saboda haka ce ta sa ma suka ɗauki amanar zaɓen gwamna suka zaɓe suka sannan aka zaɓe shi. Ai Garba Kore bai zo ya gaya mutanen Katsina ga mutumin kirki ku zaɓe shi ba. Ni ma ban san shi ba, amma da yake suka san asalinsa, suka san tarbiyyarsa, suka taru suka bashi ƙuri'a, su za a taya munna a gode musu, sun yi zaɓe na gari, ba su yi zaɓen tumun dare ba. To kuma da ya cika aikinsa, mu 'yan jam'iyyar APC da muke yan gwagwarmaya a ƙasa, mu faɗi nan mu faɗi nan, ai wajibi ne mu ko mu zo mu gaya musu cewa ɗanku ya cika ɗa, abin da yi abin da ake so yi ne a jam'iyya, abin da ake so yi ne a amana da aka bashi ta da mulkin garin Katsina. Ya cika dattijo, ku ƙara zaɓarsa.
Ganin ka zo daga jihar Kano, kuma yau Allah ya sa an buɗe masallaci, a ce kun yi kicibis da shi gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ya nemi shawara daga gare ka, wace shawara za ka ba shi?
Zan ce ya ɗora inda ya tsaya, ya ɗora inda yake yi. Ai abin da yake yana kan daidai, ya ƙara dagewa. Shi har abada mutumin kirki ai kana ƙara gaya masa ne, to wani abin da kake yi fa sai ka ɗora. Kamar mutum ne ya yi alwala yana shirin sallah, ya ga ana jam'i, kaga ba buƙatar ya ce da liman yanzu na zo ko kuma ga na zo. Kawai abin da zai yi shi kenan, kawai ya bi liman. Kaga ya tura imaninsa kenan ko ya tura imaninsa gaba yi sallah, to sallarsa ta zama jam'i cikakkiya. To shi abin da na tarar nake wannan aini kamar na tar da liman da yana sallah, na ɗaura ni ma na bi, nake godiya da jinjina. Aikin mu kenan a jam'iyya, abin da muka iya kenan a jam'iyya, mu ba da shawara inda ake daidai a ci gaba da daidai, inda ba a daidai kuma a je a yi daidai, shine aikin mu. To a nan dai Dikko Radda ya cika. Na taya mutanen Katsina murna, ina ƙara ba su shawara kar su yi wasa da wannan ɗan nasu.
Tambayar da zan ma kenan in ce, to su kuma al'ummar jihar Katsina wanda ake jagoranci, wace shawara gare ka?
Eh, su ƙara ba shi amana, su ƙara ba shi amana, bai ba su kunya ba. Dikko Radda ya cika dattijo, shi muke irinsa muke so a ko'ina. Wannan abin da ya zo yana yi, shi fa bai mai da kansa gwamna ba. In ka lura al'adunsa da ɗabi'arsa da tarbiyyar da yake aikatawa, bai mai da kansa gwamna ba. Abin da ake nufi, babu girman kai, ba kaskanci, ba kaskantar da al'umma. Fitowa yake cikin yara, cikin talaka, cikin ko'ina, ya yi aiki da su kuma ya gaya musu abin da ya kamata. Sannan ba yaudara. Ko duro ya hau yana lacca, ba lacca yake irin ta Allah ka je Allah ya saka mana ba. Lacca yake yi ta zahiri, ba ta baɗili ba. Kun ga kaza, eh mun ganta, to za mu ci gaba da yi. Ba shikenan abin da ake ba.